Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul arba'un, hadisi na 40. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, wannan shine hadisul qudsi, ana inda zanni abdi bi, ni ina duk inda bawa na ya zace ni, wa ana ma'ahu iza da'ani, kuma ina tare da shi idan ya kira ni. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wannan shine hadisul qudsi. In ka ji hadisi an ce qala Allah ta'ala, to shine hadisul qudsi. Yace manzo Allah ya ce, Allah ya ce shi yana duk inda bawon shi ya zata akwai, duk inda kai zata akwai Allah to akwai shi. Shine wa huwa ma'akumu aina ma kuntum, duk inda ka zata akwai Allah akwai shi. Sannan Allah yana tare da kai idan ka nemi taimakon shi. Ma'ana ɗaki ne aka kulle ka, an sa kwaɗo, an rasa yadda za a yi, sai ka ta roƙa Allah ya kuɓutar da kai daga wannan sharrin wanda ya kulle ka ɗin. Ana nan ana nan, wata za ga sakaci ko bacci, ko da yake gashi nan ma fina-finai za ga an kama wani mai gadi ya yi bacci ya fita, sai ka zo ka gudu. To Allah yana tare da kai in dai ka kira shi a wannan lokacin. Duk wani kunci da kake ciki Allah na wurin, ka roƙe shi sai ya amsa ma. Wannan shine hadisi na 40 a Majma'ul Bahraini, juz'ul awwal na farko kenan. Sai na biyu insha Allah. Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta, sannan Allah ya albarkaci abin da muka karanta, sannan Allah ya amfanar da masu ji da kallo abin da suka gani suka ji, sannan Allah ya kurakuran da muka yi a ciki Allah ka yafe mana, daidan da muka yi a ciki Allah ka tabbatar da ita, ka ƙara mana sani. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka mana fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.